Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake yaba wa mutanen Madina a nan shine, na farko ba sa kyamar baƙi, na biyu kuma ba sa tozartar da baƙo su bashi ta wahala har sai ya rarrafa ya san yadda ya tashi. A'a, yana zuwa za su tallafa mishi, su ɗaga mishi, sannan su buɗa mishi, sun san cewa arziki na Allah ne. Kun ga jama'a, ba wai Madina ba, duk garin da yake da irin wannan ɗabi'ar ko sai kun ga garin ya bunƙasa a komai. Wannan na daga cikin sirrin bunƙasuwar Kano a fagen kasuwanci. A yau in ka isa wurin Bakano da kuɗi ka sai kaya, gobe ka sake zuwa da kuɗi ka sai kaya, idan ka nemi ya ƙara maka ninki akan wannan sai ya ƙara maka. An fahimci wannan da kyau? Wannan na daga cikin abin da ke bunƙasa gari a wajen harka ta ainihin kasuwanci. A wajen ilimi da addini, ya zama mutane suna da buɗe ƙirjinsu. Abin da ya ja wa Sokoto ta sami irin wannan faɗi da karɓaɓuwa kenan, saboda lokacin da ɗan Fodiyo ya kafa daula, a lokacin zaka ga Banife ya bar ƙasar shi ya ainihin to Sokoto, Bakatsine ya bar ƙasar shi ya to Sokoto, Bazazzagi, Bazamfare, kowa sai ya haɗa Sokoto, a bashi masauki, a bashi mata. Wannan na daga dalilin da ya sa Hausar Sokoto ta fi kowace Hausa faɗi, saboda kowa ya je ya narke ya zama Bahaushe a wurin, ya je da irin Hausar shi ta shiga cikin ta Sokoto, kuma ta waye gari ta zama ta Sokoto ɗin. A ƙarƙashin wannan jama'a, dukkanin al'ummar da ke fatan su yi albarka a rayuwarsu, to kar su kyamaci baƙi. Ku kiyaye, wannan na daga cikin sirrin rayuwa. Kar ku kyamaci baƙi, domin baƙo yana tahowa da rabon shi ne, baya ci daga cikin rabon ku ku mutanen gari. Baƙo na tahowa da albarka shi ce, ba ɗaya ce cikin albarka ku yake ɗiba ba, balle ku ce zuwan shi zai rage ku. An fahimci wannan da kyau ko?